Kamar yadda mu muna bambantawa, in ka ji su a cikin ruwa ne, in ka ji farauta a daji ne. Kamar yadda muke bambanta noma da kiwo. Wato aka ce a gun Bature wai noman kifi. A'a, ba noman kifi kam, sai dai kiwon kifi. Amma su da kaza da kifi wai noma su ake yi. Wannan bai zauna ba ni a ganina. Abinda za ka shuka ya tsiro, ka goma ka gyara ya yi nuna ka girbe, shi ne noma. Amma wannan kiwo sunansa. Ina fata an gane. To a cikin Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana abin da za a iya mutum yana harama zai iya kamawa ya ci ba matsala. Akwai kuma abin da yana harama ba zai kama ya ci ba, in yayi laifi sai ya biya. Shaytanir hurum. Ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda, ya ku masu imani kar ku kashe farauta, wa antum hurum, alhali kuna harama da aikin hajji ko umra. An ce la taqtulu, ba ce la tazbahu ba. Bayan kuwa abin da ake so a ci zabhu ake ba qatlu ba. Me yasa malamai suka ce ai an sani shi mai farauta idan ya bi sharaɗin farauta, ya ga dabba a daji, gada, zomo, barewa da sauransu, idan ya ambaci sunan Allah, in ya harbe su ko ya soke su ko da kibiya ko da mashi, ko ya sake karensa ya ambaci sunan Allah, to idan karen ya kashe ko kibiyar ta kashe ko mashin ya kashe, zai ci. Wannan sunan Allah da ya ambata shi ake ambata dama in za a yi yanka. Amma sharaɗin karen ya zama mu'allam. Ya zama me? Mu'allam. Mukallibina tu'allimuna hunna mimma 'allamakumullah. Yawa, fakulu mimma amsakna alaikum. Ka gane? Saboda haka idan ka ambaci sunan Allah ka sake kare, in dai ka yi masa training, to in ya je ya kashe zomo ko barewa ko gada ko kaza, abin da ya halatta a ci, to za a ci, amma matuƙar amsakna alaikum. Me amsakna alaikum? In ya kama muku. Amma in ka sake shi ya kama wa kansa, to ba za a ci ba. Ta yaya za a gane cewa kansa ya kamawa, daga kamawa ya kama ci, to nasa ne. Mun gane ko mu gane ba? Saboda haka kare mu'allam ya fi malamin bid'a a wurin yanka. Saboda haka ya ake gane kare mu'allam? Allah ji kan Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi da sauran malaman sunna, ya ce shi ne karen da za ka yi masa umarni ya bi, ka yi masa hani ya hannu. Idan ka yi masa sau uku bai saba ba, to wannan kare sunansa kare mu'allam. Idan wani ya kashe maka karenka mu'allam, ko da gangan ko da kuskure duk ɗaya, alkhada'u wal amdu fi amwalin nasi sawa.
Da kuskure da ganganci wurin dukiyar mutane duk ɗaya, in dai ba yafe maka ba sai ka biya. Ka fasa gilas ɗin motar mutum da gangan, sai ka biya. Ka fasa da kuskure, sai ka biya, sai in ya yafe maka. Shi ne ake nufi. Saboda haka wannan kare in aka kashe maka shi mu'allam, to za a iya biyan ka kima. Wataƙila karen ya fi kuɗin raƙumi. Saboda me? Saboda mai training ne na ko kama farauta, ko gadi, ko kama ɓarawo, ko kama cocaine da sauransu. Duk ana yi wa kare training ya zama ya koyi wannan abubuwa. Saboda haka kima ake cewa. Kima kuma ba girman karen ba, ba kitsansa da namansa ba, wanne irin aiki ya koya. Wani karen ya je makaranta mai zurfi, ya yi karatu kuma ya iya. Wani karen karatunsa bai yi zurfi ba, iliminsa baya-baya, ya danganta da irin girman karen. Saboda haka za ka ji kare miliyan kaza. Ina fata an gane wannan. To a nan kare mu'allam in ya kashe za a ci. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce la taqtulu sayda wa antum hurum. Amma fa masu imani aka ambata. Kaga wannan ana nufin farauta kenan da Hausa. Amma inda Allah subhanahu wata'ala ya ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. Uhilla lakum saydul bahri, an halatta muku su a teku. Amma saidu saidu, su a teku, wa ta'amuhu, kwa iya farautar kuna harama ku baiwa wani, wa ta'amuhu, kwa iya yin farautar ku ci, wani ya iya yin farautar yana harama ya ba ku ku ci, wa ta'amuhu, da cinsa. Ina fata an gane. To kun ga waɗannan abubuwa kashi biyu. To shine Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce abin da ya halatta ga mai harama ya ci na farauta ko na su. Duk ɗaya. Ya ce ban ambaci bindiga ba, na ce duk ɗaya. Matuƙar mai bindigar musulmi ya ambaci sunan Allah, ya sake bindigar kuma ta samu abin da ya yi niyyar harbi. Duk sharaɗin kenan. Ya ga barewa, ya sake bindiga da suna ce bismillahi, bindigar barewa ta wuce ta samu zomo, to mushe ne, ba za a ci ba, don ba a kansa aka yi bismillahi ba. To wannan kuma duk sharaɗin da na karen duk ɗaya. Wani ce to ai baka ce jifa ba, na ce hadda shi yayi. حدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله التيمي عن نافع مولى أبي قتادة الأنصاري عن أبي قتادة أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Qatada ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta idza kanu bi ba'd tariqi Makka. Suna tafiya, suna tafiya, har suka kai sashen hanyar Makka. Takhallafa ma'a ashabin lahu muhrimin. Abu Qatada ya rabu da abokan tafiyarsa masu harama da aikin hajji. Wa huwa ghairu muhrim, amma Abu Qatada bai yi harama ba. Fara'a himaran wahashiyan, sai ya ga jakin daji. Jama'a, jakin daji halal ne a ci, a yanka, kaga ko zai yi nama da yawa, yadda dai ake ganin sa ɗin nan. Amma himarul ahli, jakin gida, haramun ne mutlaƙan, ko wani saɓani babu. Mun gane, da ya ga jakin daji, fastawa ala farasihi, Sai ya daidaita ya miƙe akan dokinsa zai caka masa mashi, sai bulalarsa ta faɗi ƙasa, sai bulalarsa ta faɗi a ƙasa. Ba za ku ga wannan karatun ba. Da bulalarsa ta faɗi a ƙasa, fasa'ala ashabahu an yunawiluhu sautahu. Kun gan shi? Sai ya roƙi abokan tafiyarsa su miƙo masa bulalarsa. Fa'abau alaihi, sai suka ƙi masa umarnin da ya yi. Fasa'alahum rumhahu, sai suka ce ku bani mashi, sai ya ce musu ku miƙo mun mashi na. Fa'abau, nan ma suka ƙi. Fa'akhadahu, sai ya sunku ya ɗau mashinsa, thumma shadda alal himar, sannan ya soki wannan jaki. Faqatalahu, ya kashe shi. Jakin me? Jakin daji. Kar wani ya ce tab, yau akwai sabon karatu. Jama'a, wai jakuna da ake ci dinan duk ai ta ci. Zabran ko? Zabra. To shine jakin daji. To shi ake magana. Fa'akala minhu ba'du ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sashen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ci, wa aba ba'dhum, sai suka ki ci. Jama'a, an samu saɓani ko ba samu ba? Shi yasa muke cewa kullum malamai idan suka wani ya ce a tsaya, wani ya ce a tafi, kowane in ka duba yana da wujhatun nazar. Amma da za su saba su saba, sai a ce to jama'a, a zamanin su din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin su, to ba sa zama sai sun tafi gunsa. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya ce kaza, ni na ce kaza. To in yayi magana an kare. Ina fata an gane. To yanzu kuma in aka yi saɓani, akwai bayanan da malaman sunna suka yi tarjihat, kamar na Malikiya akwai alqawaidu tarjihiyat, kamar kuma qal ƙa'ida da ake bi a rinjayar da magana ta wane ba ta wane ba. Idan mun karanta usulul fiqh maliki za mu ga wannan. Daga ciki qaulu Malikin fil Muwatta. Idan Imam Malik ya faɗi magana a Muwatta, to ta fita kowane mai bin mazhabar Malikiya, almajirinsa ko almajirin almajirinsa kowaye, ita ce farko. Thumma qawlu Malikin fi ghairi al-Muwatta, misal Mudawwana, riwayat Sahnun. Kun san Sahnun bisini maftuh, bisini maftuha, Sahnun, la Sahnun. Sannan qaulu Ibn Qasim a cikin almajiran Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, kun san suna da yawa ko? To qaulu Ibn Qasim, Abdurrahman ibn Qasim shine jagora a cikin almajiran Imamu Malik. In ya faɗa, in Ibn Wahab ya faɗa ko wani ya faɗa, to za a bi ƙaulin Abdurrahman ibn al-Qasim at-Tanukhi. وهكذا. Ta falamma adraku Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'aluhu. Magana ta yi biyu kuma dukan sahabbai ne, sai suka tafi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka riske shi, sai suka ce masa, faqala innama hiya tu'matun, jakin dajin da aka soka, to wannan abinci ne da Allah ya ciyar da ku. Me yasa? Saboda wanda ya soki da jakin dajin baya harama da aikin hajji, sa'annan kuma bai soki da jakin dajin don su ba. Idan baka yi harama da aikin hajji ba, sai ka je ka yi farauta don alhazai su ci, masu harama ba za su ci ba. Amma idan ka yi harama don ƙashin kanka, ko kuma ka yi ne kawai haka don ka biya wani, ba sai wane ba, to idan ka farauta ka samu, Mai harama da aikin hajji zai iya ci ko umra. Wannan kamar yadda ya nuna mana, bai yi harama da aikin hajji ba, su abokan tafiya su suka yi. Ana gaira muhrimin aka ce maka. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن الزبير بن العوام كان يتزود صفيف الظباء وهو محرم. زبير بن العوام رضي الله عنه كان يتزود صفيف الظباء, ya kasance yana guziri da kilishin bareyi. Zai daɗi ko? Wa huwa muhrim, alhali yana harama da aikin hajji. Qala malikun wasafifu alqadid. Qadid. Yace wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhaba wa huwa min as-sadiqin. Qudda, qadid. Me yasa ake cewa kilishi qadid? Saboda ana yanyanka shi, kadda ya tsage. Saboda haka qadid wanda aka yanyanka shi, aka yanyana shi, shi ne ake ce ma at-tashriq, ayyamu tashriq, kwanakin yanyane. Ana yanyana nama don a shanya shi, don a ajiye shi a ci nan gaba. In kana so ka daɗe kana cin nama, ka yi kilishi. Ka gane ko ba gane ba? Saboda haka a nan wanda ya yi guzurin nama na barewa, ashe bai kashe barewa lokacin da ya harama ba, guzuri ya yi da naman da kake so ka tambaya din. Ina fata an gane jama'a. Wa haddathani an malikin an Zaid ibn Aslam anna Ata ibn Yasar akhbarahu an Abi Qatada fi al-himar al-wahshi. A cikin batuna jakin daji, ya ce misal hadisi Abin Nadar, daidai suke da hadisin Abun Nadar, illa anna hadisa Zaid ibn Aslam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala hal ma'akum min lahmihi shay'un. A can da aka zo aka yi saɓani tsakanin sahabbai, aka ce a je a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin da yake faɗa maka na hadisi Nadar. Da suka tambaye shi sai ce inna ma hiya tu'matun at'amakum Allah. Bai ce kuna da saura, kuna da sauran naman, bai faɗa ba. Amma wannan hadisin sai ya ce hal ma'akum min lahmihi shay'un, in tabbatar muku in ci ku gani.
Wannan ya fi ƙarfafawa.
Yana yafi ƙarfafawa. A cikin sahihaini, Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, sai ya ce faƙalu ma'ana rijluhu. Da ya ce kuna da sauran naman na farautar, sai suka ce muna da ƙafa. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa akalaha. Shikenan, a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Jama'a, kun gane ko ba gane ba? وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد الأنصاري أنه قال أخبرني محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن عيسى بن طلحة ابن عبد الله ابن عبيد الله عن حمير بن سلمة الضمري عن البهزي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يريد مكة وهو محرم. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Madina yana nufin Makka, yana harama. Idza kana ko iz hatta idza kana bir Rauha idza himarun wahshiyun aqir, ya kasance a Rauha, Mawdu'un baina Makka wal Madina. Rauha wuri ne bainal Makka, baina Makkata wal Madinati. Sai ga jakin daji aqir, sokekke, an soke shi. Kun gane? Fa zukira zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala da'uhu. Ya Rasulullah, ga jakin daji can wani ya soke shi, ko la'alla kibiya ko mashi. Sai ce ku bar shi. Fa innahu yushiku an ya'tiya sahibuhu. Me shi ya kusa zuwa, wani ne ya soko shi daga can ya zo yana hutawa. Faja al-bahaziyu wa huwa sahibuhu. Bahaziyu sai ya zo, shi ne mai shi. Ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah, sha'anukum bi hadha al-himar. Yace ya rasulullah, ku yi abin da kuka ga dama da wannan jaki, na baku. Fa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aba Bakr fa qasamahu bayna ar-rufaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya raba shi tsakanin abokan tafiya. Thumma madha hatta idza kana bil uthaya bayna ar-rawtha wal arsh. Sai da suka kasance a wani wuri tsakanin Rautha da Arsh, ana cewa wurin al-uthaya. Idza zabiyun haqifun, sai ga wata barewa ta sadda kanta ƙasa, ta sadda kanta ƙasa, kanta yana tsakanin ƙafofinta na gaba guda biyu, alaman da ya mutu tana so ta faɗi ta mutu. Fi zillin fihi samun, a wata inuwa ga kibiya a jikinta, ta sunkuyar da kai. Faza'ama anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amara rajulan an yaqifa indahu. Sai mai ba da labari ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci wani mutum ya tsaya a wurin wannan barewa. Mun gane? La yuribuhu ahadun minan nasi hatta yujawizahu. Kowa ya ce wani mutum ya je ya tsaya kusa da ita. Kuna ji? Kar kowa ya firgita ta, bare firgitawarsa ya zama sanadin mutuwarta, ya zama yana harama ya yi sanadin mutuwarta. La taqtulu sayda wa antum hurum hatta yujawizahu. Duk wanda ya zo sai ya wuce, kar a bar shi ya firgita ta. Ka tsaya a wurin nan, wannan barewa, duk wani mai harama da ya zo to ya wuce, kar ya firgita ta, don in ya firgita ta ta mutu, ya taimaka wurin mutuwarta, shi kuma ya yi harama sai ya biya. Ikon Allah, ikon gaske. Jama'a kun gane? To, wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id annahu sami'a Sa'id ibn al-Musayyab yuhaddithu an Abi Hurairah annahu aqbala min al-Bahrain. Ya fuskanto daga Bahrain. Bahrain tana nan har yanzu, sunanta Bahrain, ƙasa ce. Hatta idza kana birrabaza wajada rakban min ahli al-Iraq, ya samu ayari daga cikin mutanen Iraq, muhrimina, suna masu harama da aikin haji. Fasa'aluhu an lahami saidin, sai suka tambaye shi hukuncin naman farauta. Wajaduhu inda ahlil Rabaza, naman farautar da suka samu a wurin mutanen Rabaza. Fa'amarahum bi aklihi, sai ya ce in kun samu ku ci, saboda ba ku kuka yi farautar ba, kuma ma masu farautar ba don ku suka yi ba, ba su san ma za ku zo ba. Saboda haka ku ci, ba ku da hannu a wurin kashe wannan farauta, ba ku da laifi, ba sai kun biya ba.
Qala Abu Huraira, thumma inni shakaktu fi ma amartuhum bihi. Sannan na yi kokonto cikin fi ma amartuhum bihi, cikin abin da na umarce ku da shi. Falamma qaddimtul madinata, wato ya ba da hukunci yana kokonto. Kuna ji? Kenan abu ne masa ƙeƙayi a zuci. Ya ce yayin da na dawo Madina, zakartu zalika li Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, fa qala Umar, da na dawo Madina sai na faɗa wa Umar ibn al-Khattab labarin, sai ya ce ma za amartahum bihi, da kaga hakan suka tambaye ka me kace musu? Fa qala amartuhum bi aklihi, na ce su ci tunda ba su suka farauta ba kuma ba dan su aka yi farautar ba. Fa qala Umar ibn al-Khattab, law amartahum bi ghairi dhalika la fa'altu bika. Yatawa'aduhu, da baka ba su fatawa da wannan ba da na ji maka. Daga ina za ka san da na ji maka? Yatawa'adahu, yana masa alkawarin duka. Saboda haka abin da ka faɗa ƙarfinsa ya kai ƙarfi, tun da ba shi ba ne da ka sha duka. Mun gane wannan yana nuna mana cewa idan kai fatawa daga baya ka riƙa jin ƙeƙayi kamar ba daidai ba, kamar ba daidai ba, to wajibi ka sake tambaya, ko ba haka ba, don ka samu hujja mai ƙarfi. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أنه سمع أبا هريرة يحدث عبد الله بن عمر. يا جاء أبو هريرة هنا با وعبد الله بن عمر لاباري أنه مر به قوم مهرمون بالربذة. Wasu mutane sun wuce shi masu harama a wani guri da ake cewa Rabaza. Fastaftuhu bilhami saidin wajaduhu ko wajadu nasan ahillatan yakulunahu. Labarin ba mu fatawa naman farautar da mutane suka same shi alhalin ahilla, wanda suka same shi masu halalu ne ba muhrimuna ba, halalun ko ahilla waɗanda ba su yi harama ba. Ya kulunahu, suna cin wannan nama. Fa'aftahum bi aklihi, sai suka yi musu fatawa da cin naman wanda ba su yi harama ba ne suka farauta, za ka iya ci. Qala thumma qadimtu al-madinata ala Umar ibn al-Khattab fasa'altuhu an dhalika. Sannan na zo Madina ya tambayi Umar ibn al-Khattab akan wannan labari. Fa qala bihim afataitu ne aftaitahum, ka ba su bima aftaitahum ko dan me ka ba su fatawa? Bima aftaitahum, da me ka ba su fatawa? Qala fa qultu afataituhum bi aklihi, na ba su fatawa da cin naman. Qala fa qala Umar, law afataituhum bi ghairi dhalika la awja'tuka, law aftaitahum bi ghairi dhalika la awja'tuka. Da ka ba su fatawa da kar a ci, da na ji maka ciwo. Alwaja'u. Kuna ji jama'a? Su ba wasa. Ka sani ka sani, baka sani ba baka sani ba, babu rabe-rabe. Eh, amin. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن كعب الأحبار أقبل من الشام في ركب. كعب الأحبار يا فسكنتو دقا شام أتكين آيري، حتى إذا كانوا ببعض الطريق، sai suka kasance a sashen wata hanya, wajadu lahama saidin, suka samu naman farauta. Fa fatahum Ka'abun bi aklihi. Ka'abun, wannan Ka'abun tabi'i ne, Sai ya ba su fatawa akan cin naman. Qala falamma qadimu ala Umar ibn Khattab bil Madina, yayin da suka gabato ga Umar ibn Khattab a Madina, zakaru zalika lahu, suka ambaci hakan gare shi. Me hukuncin? Faqala man afatakum bidhalika, waye ba ku wannan fatawa cewa a ci? Qalu Ka'ab ibn al-Ahbar, Ka'ab al-Ahbar ne. Qala fa inni qad amartuhu alaikum hatta tarji'u, na mai da hi sarkinku har ku dawo. Tunda ya iya fatawa, shine sarkinku har ku dawo, shine amir. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Wannan wurin akwai bayanai. Na farko za mu fahimci cewa amirul hajji dole a yi shi ko? Na biyu za mu fahimci cewa idan mutum ya san hukunci iri kaza aka samu saura ba su sani ba, to a ɓangaren wannan shine shugaba. Ba wai sai ya san komai ba. Shi yasa a fiƙihun musulunci muke karanta daga cikin sharaɗin imam an yakuna arifan bima la tasihu salatu illa bihi. Limamin sallah ya san duk abin da sallah ba ta inganta sai da shi. Amma dole ne ya san hukunce-hukuncen zakka, dole ne ya san hukunce-hukuncen aure, dole ne ya san hukunce-hukuncen aikin hajji da gado da kaza da kaza da kaza. In ya sani ƙari akan darajarsa. In bai sani ba, in dai sallar ce zai yi wa mutane limancin, aka samu wanda bai kai shi ba, shine liman. Arifan bima la tasihu salatu illa bihi, hukunce hukuncen sallah. Kar ka je kai masa jarrabawa akan gado, shi kuma limanci zai yi muku. Limamin babban masallacin Kaduna, Sultan Bello, ya ce da aka zo za a zaɓi liman na yanzu, Dr. Suleiman, wanda muka je malam ya gayyace mu muka raka yi Sudan har da shi. Ya ga zo jarrabawa, alamai doktoci aka dinga dogon karatu, aka dinga aka ɓata dare ana dogon hukunce-hukunce. Shi ko Allah ya sa ya ce ni ko na karanta ahalari na dama na sani tun ina yaro ban manta ba. Ka san karatun ƙuruciya. Aka zo aka yi jarabawa, ya ce na amsa, ya ce a cikin ahalari, ya ce na amsa, sai aka zo aka ce ni na ci. Wannan malam yake faɗa a mitin, kuma ya ce Malam Suleimani shi ya je ofis ya faɗa masa, kuma gaskiyar magana kenan. Kaga waɗannan limamai masu jarrabawar sun san meye jarrabawa. Da an je ana ta hukunce-hukunce can sama. Yawwa, to wani ya garzo ɗin in ji Malam Ali. To kaga wanda aka ce zai yi limanci, ya je yana karanta ilimin falsafa, yana karanta ilimin gado da waye can munasakat na gado, to ya tsallake inda za a tambaye shi. Jama'a kuna ji? Saboda haka raina ƙasan nan to raina saman ne. Don idan ba ƙasa ina za ka je sama? An ya ce zai hau bishiya amma ta reshe zai balle, ka hau ta tushen. Mun gane jama'a? To kaji wannan labari kenan. Kai ne shugaban su har ku dawo. Thumma lamma kanu bi ba'd tariqi makkata, Sannan sun kasance a sashen hanyar Makka, marrar bihim rijilun min jaradin. Rijilun, rijlun, ayarin fari shine rijilu. Garken, ko mu ce garke da ba da ya ce garke, amma dai a larabci idan fari sun taru da yawa sunansa rijilu, idan tsuntsaye sun taru da yawa sunansa sirbu. Sirbu, a sirbul qada, hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawitu atiru. Sirb. So dabbobi sun taru sunansu daban, mutane sun taru sunansu daban. Arjul wal lahum arjulun ta Qur'ani. Na'am, muna ji min jaradin. Fa afatahum Ka'abun an ya'khudhuha fa ya'kuluhu, an ya'khudhuhu fa ya'kuluhu, ya ce ku kama ku ci. Falamma qadimu, kun san duk abubuwa da yake da ɗan kekayi tunda akwai babba a gida. To falamma qadimu, yayin suka dawo Madina, ala Umar ibn Khattab, zakaru lahu zalika, suka ambata masa haka cewa ga Ka'abu fa ya ce a ci fari ana harama. Fa qala ma hamalaka ala an tuftiyahum bidhalika? Yace bai Ka'ab, ya ce ya ka ba da fatawan haka? Qala huwa min saydil bahr, ai farar ma hukuncinta hukuncin farautar teku ne, ba sai an yanka ba. Qala wa ma yudrika, wa ya sanar da kai haka? Faɗi, ina hujja? Qala ya amiral mu'minina, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, in hiya illa nafaratu hutin yanfuruhu fi kulli amin marrataini. Yace ai su fari ɗin nan da ka gani, iya fahimta, iya ilimi na na yanzu, ba komai ba ne face furjin kifi ne a teku da yake yi sau biyu sai fari su tashi. Amma za ku gani a fatawarsa daga baya. Kun gane wannan? Wannan fatawa ya zo a cikin Abu Dawud da Tirmidhi wa Ibn Majah an Abi Hurairah marfu'an, marfu'an: aljaradu min saydil bahri. Wa fi riwayatin innama huwa min saydil bahri, lakinnaha ahadithun da'ifa. Kun gane? ضعفها أبو داود والترمذي وغيرهما، فلا حجة فيها لمن أجاز للمحرم صيده. Wata riwayan, bai halatta ga mai harama ya farauci fari ɗin. Waliza ƙala al-aktharu, saboda haka mafi yawan malamai suka ce, kamalikin, mafi yawan malamai kamar Imam Malik wa Shafi'i, annahu min saidil barri, hukuncin fari yana cikin farautar dabbobin tudu kenan. Fa yahrumu at-ta'arrudu lahu, haram ne a bijiro masa da farauta. Wa fihi qimatuhu, in ko kai sai ka biya kimar farar. Wa qad jaa yadullu ala ruju'i Ka'ab an hadha, an samu bayani cewa Ka'abu ya fasa wannan fatawa. Saboda haka inda Imamu Malik yake da Imamu Shafi'i, inda Ka'ab ya fasa wannan fatawa cewa duk wanda ya kashe fara yana harama sai ya biya. Allah sa kun gane. Qala Malikun fi man ahrama wa indahu saydun qad sadahu aw bita'ahu. Idan mutum, na'am, ban o na mun tsallake. Wasu ila Malikun amma yujadu min luhumi saidi ala tariq. An tambayi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala Naman farauta akan hanya, hal yabta'uhu al-muhrim, shin mai harama zai iya saya? Kamar yadda muka ce ba'a kalmomi ne da ishtara da ba'a kalmomi ne guda biyu za su iya aikin juna. Ishtaraitu za ka ce bi'tu, bi'tu me kenan? Eh? Na saya. Bi'tu?
Ishtaraitu, na saya.
Eh, shi ba na saya? A'a. Ishtaraitu na saya, bi'tu na sayar. To bi'tu na sayar, ibtatu na saya. Bi'tu duk daga kalma ɗaya ne. Bi'tu na sayar, ibtatu na saya. Shine lafazi iri ɗaya mai ma'ana guda biyu. Amin. Sai ya ce hal yabta'uhu al-muhrim? Faqala amma ma kana min dhalika yu'taradu bihi al-hajj min ajlihi sida fa innahu akrahuhu, fa inni akrahuhu. Amma wanda mai harama ya saya, sai ya ce abinda ya kasance aka bijirar wa alhaji gare shi min ajalihi sida, saboda alhajin aka farauce shi, fa inni akrahuhu, saboda don a kawo alhajin aka farauta, wanda za a ci wanda ba a yi saboda alhajin ba. Wa anha anhu, kuma ina hani, anha anhu ina haramta shi kenan. Fa amma an yakuna inda rajulin, amma a wurin wani mutum, lam yurid bihi almuhrimina, shi ko bai yi nufin masu harama su ci ba, fa wajadahu muhrimun, sai mai harama ya samu, fabta'ahu, sai ya saya, fala ba'sa bihi, nan kan ba a yi don shi ba, ya samu ya saya, ba komai. Qala malikun fi man ahrama wa indahu saydun, yayi harama a wurinsa akwai farauta, kada sadahu, ya farauci abin tuntuni ya ajiye a gidansa, aw buta'ahu, ko kuma ya sayi naman farauta ya ajiye a gidansa, falaysa alai an yursilahu. Idan yana da ransa to ba tilas a kansa ya sake shi tunda ya yi harama yanzu ba, ya saya tun kafin ya harama. Abin da aka kamo a farauta ya zo ya ajiye a gida, ranar sai ya harama da ake haji, wai ya sake shi tunda yanzu ya yi harama, to ba tilas a kansa. Wala ba su an ya ja'alahu inda ahlihi, ba laifi ya ce iyalansa su yanka su ci. Qala malikun fi saydil hitan fil bahr, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce hukuncin farau ko su na kifi a teku, wal anhar da ƙoramu, wal birak da kuma tafkuna. Albirka tafki, albirak tafkoki ko yawa, kamar da ake wurin kiwon kifi yanzu. Wa ma ashbaha zalika, da makamancin wannan, innahu halalun lil muhrimi an yastadahu, ya halatta ga mai farauta da mai harama ya farauce shi. An gane ko? Yawa, don me? Don dama karkace tunda ba a teku yake ba ya an hana. Da na teku da na korama da na tafkuna ko da makamantansu, irin yadda ake yin wurin kiwon kifi, to ya halatta ga mai harama ya kamo kifin ya zo ya yi amfani da shi a gida ko ya sayar, duk da cewa ya yi harama da aikin hajji. Wannan ya halatta. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am, akwai tambaya? Alaikum assalam.
إن هي إلا نظرة حوت
Ban ji ba.
In hiya illa nasratu hutin yansuruhu.
Wannan ba komai ba ne. In hiya ai ma hiya, face nasaratu hutin, furzarwa ce ta kifi yake furzarwa a cikin teku. Yake fesar da ita.
Nan da ya koro abu nan sai ce fa za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara rajulan.
Kalmar za'ama tana da ma'anoni ga malamai, amma a wani wurin za'ama ya raya, za'ama a wani wuri ƙala ya fi kama da haka a nan. Ka gani? Karka ce za'ama ya raya, za'ama ladina kafaru Allah yi ba'athu, to ba irinsa ba ne, ko ba shine tambayar ba? Yawwa.
Sai na gaban inda ya ce an yi inda la yaribuhu ahadun minan nas.
La yuribuhu ahadun minan nas, kar kowa ya firgita shi. Ma'ana kamar raibu din ne, kamar kokonto ne, amma na ma'anansa kare kowa ya firgita, yuhayyijuhu, la yuhayyijuhu ahadun. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa akramakum. Na'am. Ya ce kare bari a firgita ta mai masu harama ba.
Wayanda suka hana wa mai kashe alfadari su ɗauko masa bulalarsa da ya faɗi, su miƙa masa mashi, kada su yi tarayya a cikin kashe wannan.
Ai ma'anan su kenan, shine sabanin da ya faru ai. Wanda suka ƙi miƙo masa bulalarsa da wanda suka ƙi miƙo masa mashi, su a ganinsu kar ya yi farauta saboda su kuma su ci, kuma a ce sai sun biya. Fahimtar su kenan. Yawa, saboda haka su sun tafi akan ba za su miƙa bulala a kashe musu farauta ba. Haka ne. Goyon baya ko? To akwai wani ta nan? Yau karatun ba wahala, saboda haka ba tambaya.